To akwai dai yiwuwar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya narke daga jam'iyyarsa domin ya marawa ɗan takarar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar baya, domin su haɗa ƙarfe da ƙarfe su kuma kada Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai gabatowa, dangane da wasu dalilai wanda ɗan takarar ta PDP ya bada a halin yanzu. Masu sauraron mu, sai ku gyara zaman ku tsaf domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Amma kafin nan, dan Allah muna neman alfarmarku da ku taimaka ku danna mana subscribing gami ga danna alamar ƙararrawar sanarwa idan wannan shine shigowar ku wannan tasha ta mai albarka na farko. Yanzu dai ga cikakken rahoton. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar, ya ce har yanzu yana tattaunawa da takwaransa na jam'iyyar hamayya ta NNPP, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kan yiwuwar goya masa baya a zaɓe da yake tafe na shekara ta 2023. Alhaji Atiku Abubakar dai ya bayyana haka ne cikin wata hira da ya yi da sashen Hausa na BBC, inda ya ce Peter Obi ma suna tattaunawa kan yiwuwar yin tafiya tare, sai dai ya ce abokan hamayyar tasa biyu ba za su zame masa barazana ba a zaɓen da yake gabato shi. Ya ƙara da cewa ba na kallon su a matsayin wata barazana saboda muna tare muna kuma tattaunawa da su, akwai yiwuwar ɗaya daga cikinsu zai dawo tafiyar mu, in ji Alhaji Atiku Abubakar. Game da rikita-rikitar da jam'iyyar PDP ke fama da ita, Atiku ya ce kowace jam'iyyar siyasa na da irin nata matsalolin cikin gida da take fama da shi. Inda ya ƙara da cewa kowace jam'iyya na da irin rikicin cikin gida, muna kuma tattaunawa da kowa saboda wasu matsalolin na cikin gida ne, wasu kuma na waje ne, amma dai mun shirya tunkarar zaɓe. Zaɓen yanzu ba irin na da ba ne ba, kamar yadda gwamna zai sa a zaɓi wanda yake so, yanzu makomar zaɓe na hannun masu kaɗa ƙuri'a ne. Haka zalika Atiku Abubakar ya yi alƙawarin buɗe dukkanin iyakokin Najeriya da gwamnatin APC ta rufe da zarar ya lashe zaɓe. Haka zalika ya ƙara cewa ko a yanzu aka ƙaddamar da shi, to fa ko shakka babu ba zai ɓata wani lokaci ba aka zai buɗe wannan boda ba tare da an ɗauki dogon lokaci ba. To wannan dai kowa ya san da cewa wannan maganganu na Alhaji Atiku Abubakar abu ne wanda ka iya yiwuwa, abu ne kuma wanda ba za su iya yiwuwa ba, domin dai kowa ya san wane ne Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma irin ƙalubalen da ke tsakaninsa da Alhaji Atiku Abubakar a tun farko. Sai dai gashi kuma yanzu ita siyasa matsalarta harkar munafurci ne a cikinta, domin babu wanda ya tunanin cewa Malam Ibrahim Shekarau zai narke ya ƙara komawa jikin Alhaji Atiku Abubakar ɗin, sai gashi a lokaci ɗaya ya narke ya ƙara komawa jikinsa. Haka zalika shi ma a wannan batu wanda Alhaji Atiku Abubakar ya yi, mu dai 'yan kallo ne, babu abin da za mu ci sai dai kawai abin da muka ga ya tabbata. To masu sauraron mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan takaitaccen rahoton da muke ɗauke da shi a halin yanzu. Amma kafin nan, da Allah muna neman alfarmaku da ku taimaka ku danna mana subscribing gami ga danna alamar ƙararrawar sanarwa kamar yadda muka buƙata tun farko a gurin ku. Sannan kuma me za ku iya cewa dangane da wannan magana ta Alhaji Atiku Abubakar? Mun gode, muna jiran saƙon naku a shamu na karta kwana, wato comment.